Alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hoto da muka je. Za ku iya bugo mana waya daga yanzu zuwa kowane lokaci domin ku ba mu gudunmuwarku da kuma tsokacinku akan wannan shiri da muke gabatarwa akan manya-manyan abubuwa da suka faru a cikin shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya gafarta malam, sai auren Sayyidina Usman radiyallahu anhu da Nana Ruqayya.
To bismillah.
To amma dai malam, yanda na ganka sai na kamar magana bata kare ba akan yaƙin Badar.
Na ce wani abu kaɗan kafin na shiga?
To za a yi mana ɗan ɗauraya, algafata malam.
To shi kenan. To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Lallai muna tattauna kan wannan gaba ta yaƙin Badar, wanda yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka auku a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ambata a ɗazu ɗin, ya yi ta addu'o'i gabanin a shiga filin yaƙi, ya koma gefe guda, ga can musulmai a can, ga can mushrikai, kamar yadda hadisi dai ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yinin, hadisin Umar dan Khattab, ya ce lamma kana yawma badrin nazara Rasulullah ila al-mushrikin wa hum alf, ya ga mushrikai ga su su 1000.
Na'am. Na'am.
To ta gefe guda kuma wa ashabuhu 319 rajulan, sahabbansa kuma yawan su bai wuce 300 da kaman 19 ba, kaga dai bai kai da 20 ba.
Na'am.
Fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqibla, a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alqibla, a nan kuma ya miƙa hannunsa sama, ya hatifu bi rabbihi, yana Allahumma anjiz li ma wa'adtani.
Na'am.
Kaga dama Allah dama yayi maganan cewa me wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn, ya'idu alƙawari, don haka anjiz li ma wa'adtani, kamin ka cika min abin da kamin alƙawari. Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba min ahli al-islam la tu'bad fil ard.
La ilaha.
Yayi ta roƙon Allah a irin wannan yanayi, ya Allah in fa ka halaka waɗannan takaitattun mutanen musulmai da suke bayana, to kuma masu bauta maka ɗin an halaka su
Me ma'anan wannan Allah? Na'am. Su ne masu isar mana addinin.
sosai. Don haka ya Allah ka cika min abin da ka min alkawari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta yi har daga ƙarshe Abubakar, Annabi bai gushe ba, ma zala yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi mustaqbilan qibla hatta saqata rida'uhu an mankibai, tufansa da ke kan abin ɗinsa ya faɗi.
Allah. Allah.
Abubakar ya dawo masa da shi. Da ƙarshe kuma sai yake ce masa, fa'atahu Abubakar fa akhadha rida'ahu, kaga ya dawo masa, fa alqahu ala mankibaihi thumma iltazama, ya rungume shi min wara'ihi ta baya, wa qala ya nabiyallah kafaka munashadatuka rabbak, yadda kake magiya wa Ubangijinka, kake ta makalkalewa, kake ta nuna ba ka da mafita, ba mai agaza maka in Allah bai agaza maka ba, ya isa.
Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Ubangijin nakan nan fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak, zai cika maka. Wannan ƙara kyautata da samun yaƙini da kyautata zato ga Ubangiji.
Na Sayyidina Abubakar.
Abubakar radiyallahu anhu, wanda kuma shine a zuciyar Annabi din sallallahu alaihi wasallam, amma dai a matsayinsa na jagoran mutane, ka'id na yaƙi da sauransu, to ya kamata a nuna wa mutane a wajen yaƙin nan fa ba wai kawai harkan dukan maƙiyin shine kaɗai ba, a'a akwai maganan ƙulla zuciya da Allah, kar a ruɗu da yawa.
Shi ya koya masa.
Shi yasa a nassoshi na musulunci sai ga ana batun yaƙi ana addu'a, ana batun yaƙi ana zikiri.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran. Kar mutum ya dogara kawai ga muna da yawa, muna da makamai, muna da waye, za a dogara ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, a kyautata masa zato, sai kaga Allah ya ba da nasara wa mutane.
To malam, akwai sauran abubuwa da za ka faɗa cikin minti ɗaya?
To dan sauran abubuwan aka zo aka fara yaƙi, musulmai Allah ya ƙarfafe su, ya ƙarfafi zuciyansu, ya kawo wani yanayi tun da waje ne mai rairayi da yashi, aka yi ruwa ya zama dawakinsu yan kaɗan, dawakin nasu ba yawa suke da shi ba, tunda a hanyar tafiya an sa mutum uku suna iya hawan doki ɗaya ko wani a makamancin wannan.
Na'am. Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ya zama da ruwan nan ya sauka, wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Kaga har daga dugansu in aka yi ruwa zai zama gun da yake yashi rairayi ya dawo yana da dan wato kaman taɓo ko kuma yanayin da dai dabba za ta iya tafiya ta iya yaƙi ɗin. To haka aka yi yaƙi, Allah ba da nasara wa musulmai, aka kashe fiye da mutum 70, kuma daga ciki akwai manya-manyan Ƙurayshawa, aka kawo fursunonin yaƙi aka dawo da su garin Madina, wanda a lokacin dawowan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu yarsa ta rasu, wanda za mu yi magana akan rasuwanta.
Alhamdulillah. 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 To alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To alhamdulillah. To malam, zan nemi izinin ka za mu ɗaga waya.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To malam, dangane da Sauran jawabai. Ina fatan malam zai ɗan taƙaita mana jawaban lura da irin wayoyin watakila da za mu samu da kuma lokaci da yake mana halinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Na'am. Wane ne akan layi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Umma Ammar ne daga Najeriya.
To Umma Ammar, barka da yamma. Menene gudunmawarki a wannan shiri namu?
Gudunmawar da zan bayar ita ce dai kawai Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi akan abubuwan da kuke gudanarwa. Allah ya karfafe ku da ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
To amin Umma Ammar.
Kuma ya sa muku albarka a cikin ayyukan abubuwan da kuke faɗa, Allah ya amfanar da mu.
To amin. To amin.
Insha Allah.
Godiya muke.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Daga wanne gari ne kika kira mu?
Najeriya.
Daga wanne gari?
Najeriya.
Eh, Najeriya ƙasa to, amma daga Jos ne ko Kaduna?
Jos, Plateau. Eh, Jos.
Daga Plateau. To alhamdulillah, to mun gode. Mun gode.
Jos.
Yau to mun gode.
Allah ya saka muku da Madalla.
To amin, mun gode. Yau assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Ya gida, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Daga Sa'idu ne, Yobe Guru.
Daga Sa'idu Yobe Guru. Menene gudunmawarka a wannan shiri namu?
Eh, wannan shiri na ku muna muku addu'a ta alkhairi.
To alhamdulillah.
Allah ya taimake ku.
To mun gode.
Allah ya baki ƙwarin gwiwa.
To mun gode ƙwarai Sa'idu daga Yobe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan ahlan wa sahlan. Na'am, da wa muke magana? Salam.
To ina fatan masu kallon mu za su ringa jin mu daga waya kai tsaye ba tare da sun saurara sun ji me abin da talabijin ɗinsu take faɗa ba, saboda nisan da yake tsakanin yin mana waya da kuma abin da ke fita daga bakin talabijin. Ina fatan za a kiyaye, kuma muna wato ƙara wato murna kasancewa ku tare da mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ana magana da Aisha Ummi Hassan
To daga ina ne?
daga Zaria, Najeriya.
Ikon Allah. Ikon Allah, to ana lafiya?
Lafiya lau.
To menene gudunmawarki a wannan shiri, Ummi?
Yawwa, ina
Na, da fatan za a ji mu daga waya kai tsaye.
Ina muku fatan alkhairi da wannan shiri da kuke yi, Allah ya sa albarka.
To amin, to amin, amin, amin. To mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode.
Yawwa.
Eh, kuma ni ma ina gaisuwa, ina gaida babana.
To zai ji insha Allah.
Eh, ina gaida injiniya.
Yawwa, Allah ya sa albarka, zai ji insha Allah.
Yau to amin. To ina gaida injiniya, ina gaida su anti da sauran jama'a.
Yawwa. Yawwa.
To na gode.
Yawwa ga.
To na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Lawan Ibrahim Mato daga Jalingo.
To Ibrahim Mato.
Na'am.
To alhamdulillah, Ibrahim Mato daga Jalingo, barka da yamma, kuma me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu?
To abin da nake ɗauke da shi dai shine kawai gaisuwa da fatan alheri da kuma yi wa wannan gidan rediyo fatan a ya wannan talabijin naku fatan alkhairi.
Na'am, to alhamdulillah. To alhamdulillah.
Muna kuma roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan shirye-shirye naku.
To amin, to amin.
Kuma muna roƙon Allah ya saka wa malam da alheri irin gudumawa da kuke bayarwa na ci gaban wannan addini.
Na'am.
Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne, to amin, amin. To mun gode ƙwarai da gaske Ibrahim Mato wanda ka kira mu daga Jalingo, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
To alhamdulillah.
Assalamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Na'am.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Ibrahim Yusuf daga Maiduguri.
To Ibrahim Yusuf daga Maiduguri, menene gudunmawarka a wannan shiri namu?
Gudunmawa da Allah a miƙa min gaisuwa zuwa ga Aramma. Ina ganin Aramma a Bauchi wani lokaci yana zama a kan kujerar Jisira.
To yayi daidai.
To muna karuwa da wa'azin sosai, dan Allah ya miƙa mana gaisuwa ta zuwa gare shi.
To ai yana jin ka kai tsaye a Malam Ibrahim Yusuf daga Maiduguri, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan fatan alkhairi.
Yau wallahi muna jin daɗin shirin ku. To mun hira dama da wani malami a ƙasar yake kaza ku fara tura irin naku kai tsaye.
Na'am, haka ne, gaskiya ne.
Yanzu ma haka ina kallon ka ne ma na gwada kira yanzu haka ina kallon ku tare da Arama.
To alhamdulillah, to mun yi murna ƙwarai da gaske Malam Ibrahim Yusuf wanda ya kira mu daga Maiduguri, da fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu aladan.
Ne ma na gode sosai a ƙara gaida mu da Arama.
To mun gode.
Ina jin daɗin shirin.
To alhamdulillah, to alhamdulillah mun gode.
Na gode, na gode sosai.
To yauwa yauwa.
Allah ba zumunci.
To amin, to amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ba ji ba abin nasu ba ya tafi.
Muna jin ki, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Fatima Muhammad Lawan
Eh, Fatima, daga ina ne kike kiran mu?
daga jihar Yobe Guru.
Daga jihar Yobe wuri. To ki je mu ta waya kai tsaye. Malama Fatima, menene gudunmuwarki a wannan shiri?
Eh, ina taya ku fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi Malama Fatima Muhammad wadda ta kira mu daga Yobe. Akwai wani saƙon ko shikenan?
Eh, wannan nace akwai wani baiti da kuke sa na Abubakar Kantama
Na'am.
wanda yake akan mafaka da yake bayani akan manzannin nan.
Na'am.
Yau ba so muke ku dan sa mana haka gaba ɗaya mu ji yadda abin yake har ƙarshe. Dan mu ɗan yi rikodin muna ɗan jin daɗin.
To yayi kyau in Allah ya yarda a Malama Fatima Muhammad wadda ta kira mu daga Yobe, in Allah ya yarda zan ɗaga wannan magana zuwa waɗanda abin ya shafa domin su kula, domin su ga yanda abin zai kasance in Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Eh, daga Jos ne, jihar Plateau.
To da wa muke magana?
Daga Jos ne, jihar Plateau.
Na'am, ya sunan wanda yake tare da mu a yanzu?
Awwal Ahmad Garba.
Yawwa, Malam Awwal Ahmad Garba, to me tsokacinka?
Eh, da mun nuna muku fatan alheri ne, alherin da kuke Allah ya sada da alheri.
To amin, mun gode Malam Awwal Ahmad Garba wanda ka kira mu daga Plateau, wanda ya kira mu daga Jos. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya sada mu da alkhairi.
Ina so a samu addu'a akan ƴaƴanmu da ba shi da lafiya na ido, Allah ya samu, Allah ya ba shi lafiyar ido da yake samu, Allah ya tsaya ya mana addu'a.
To amin. To amin Malam Awwal, Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Allah Ubangiji ya bashi lafiya Malam Awwal. Ne da masu kallon mu da fatan za mu sa yaron Malam Awwal Ahmad Garba a addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya tare da dukkan waɗanda ba su da lafiya daga cikin musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun gode. To Malam, kaji dai wayoyi da muka samu daga 'yan uwa daga sassa daban-daban na ƙasar mu Najeriya. Mun tsaya ne a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙin Badar ya tarar da yarsa ta cikin sa matar Sayyidina Uthman ta rasu. Malam, me zaka ɗan ƙara mana a taƙaice a wannan gaba?
Eh, haka ne.
Na'am.
Tabbas cikin abubuwan da 'yan uwa ɗin suka faɗa akwai wani abin da yana da alaƙa da abin da na faɗa ɗazu, batun waƙar Abubakar Kantama ta mafakar bayi, da yadda ya kawo annabawa lokacin da suka samu ƙunci da jarabawa suka yi ta komawa zuwa ga Allah, da yadda Allah ya amsa addu'ansu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Eh,
Kusan za ka ga cewa waƙar duk tana bayanin haka ne, da yadda mu ma ya zama wajibi a kanmu A halin da muke ciki na kunci, musamman kuma in mutum ya duba ƙasashen musulmai da musulmai a wannan lokaci, ya kamata mu koma zuwa ga Allah, mu fake zuwa gare shi, mu mayar da lamarin mu zuwa gare shi, da fatan Allah ya yaye wa musulmai abin da ya dame su, ya ɗaukaka.
haka. Ga Allah subhanahu wa ta'ala, gaskiya ne. To tun da ka taɓo algafta malam maganar Fatima Muhammad Yobe wadda ta yi magana akan wannan maudu'i, wato abinda hukumar gidan talabijin yanzu suke sanar da ni shine za ta iya aiko mana da lambar da za a tura mata cikakkiyar waƙar, domin wato yanayi ba zai bayar a sa waƙar gaba ɗaya ba a lokaci ɗaya. Saboda haka shine kiran da nake yi wa ita ita Fatima Muhammad Yobe.
Baiwar Allah da take bukatansa kamar ta WhatsApp kenan misali, a tura mata wanda bai wuce minti 18 ko wani abu makamancin.
Ta WhatsApp za a iya turo mata. Ƙwarai. Kuma lamba tana fitowa, za ta iya turo mana lambarta domin a tura mata da abin da ya kamata na abubuwan da take so insha Allah. To malam sai ka ɗora mana.
Jazakumullahu khair. To bayan wannan kuma yaƙin Badar ya ƙare, wadda sura ne na ce ta yi bayanin wannan yaƙin, tsakiyanta wa alamu annama ghanimtum, ta ƙarshen suran Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan amma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard.
Na'am. Na'am.
A taƙaice dai surar daga farkon ta har ƙarshe kaga akan wannan yaƙin ne.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yaƙin Badar ya dawo dab da 20 ga watan Ramadan.
Haka. Na'am.
Tunda Badar nisansa daga Madina bai kai kilomita 160 ba, 100 da wajen 57 ne daga Madina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Irin wannan tafiyan suka yi a wancan lokacin, kaga fa wahalar da suka sha ga azumi a Ramadana.
Allahu akbar. Ga azumi. Ƙwarai.
To suka dawo sai kuma suka samu baiwar Allah da ya tafi ya barta tana jinya, wanda don haka ya sa mijinta Uthman ibn Affan, wato yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, Allah ya yi cikawanta har an binne ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dai ya samu wannan baiwar Allah ta rasu, kuma dama Uthman ya ma aure ta ne a cikin shekara ta biyu ta hijira.
Na'am.
Haka kuma rasuwar nata ya kasance a cikin wannan shekarar ne.
Shekara. Na'am.
Sai Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya sake aurar masa da yar uwarta Ummu Kulsum, amma aurenta kuma ya kasance a shekara ta uku. Don haka zai shiga cikin abin da la'alla za mu taɓa shi a darasi na gaba kenan insha Allah gobe.
Na'am. To alhamdulillah.
Kenan dai aurenta da kuma rasuwanta duk ya kasance ne a cikin shekara ta biyu ta hijira.
Ya na'am.
Don haka yana cikin muhimman hawadis da suka faru a wannan shekara ɗin.
To malam sai mu tsallaka zuwa wato ban sani ba saboda shi itikafi kaga ana yin sa ne a cikin Ramadan.
Na'am. Itikafi ko zakatul fitr ko
Saboda haka watakila kuma Ramadan tana zuwa ne sau ɗaya a shekara. Saboda haka a wannan shekarar ne aka na'am
To shi ma a shekara ta biyu da aka shar'anta Ramadan ɗin, to a shekarar kuma aka shar'anta a itikafi, kuma a shekarar aka farlanta zakatul fitr, shine abu na gaba.
na'am
Kuma a shekaran aka farlanta sallan idi, idin azumi da sauransu.
dukka yana da alaƙa da azumi, da azumi. Na'am, alhamdulillah.
Haka ne. In kana ga mu tsallake su to sai batun zakka.
Ba laifi malam mu ɗan yi magana akan abin da ya shafi wato itikafin nan.
To.
Wato musamman shi itikafi wata ibada ce wadda watakila ko da yake yanzu an samu ci gaban ilimi gaskiya a ƙasashenmu Najeriya wanda za ga da yawa ana yin sa, amma dai watakila zai yi kyau mu ɗan faɗi wani abu kaɗan a cikinsa.
Sosai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ana gama wannan yaƙin aka dawo Madina, an ci nasara, an dawo da fursunonin yaki, an dawo da kaza.
Na'am. Na'am.
A ƙarshen Ramadana ɗin nan kwana 10 ƙarshe ya zo kuma ya shiga masallaci, ya lazimci masallaci da bauta da dangogin bauta, wato nau'o'in bauta mabambanta wa Allah subhanahu wataala, wanda ya hada da yawan salloli din na nafilfili, yawan karanta alkur'ani, yawan zikiri da tasbihi da sauransu, tahmidi, takbiri, yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A taƙaice itikafi dai dama mutum ya killace kansa ne, ya ajiye duniya gefe guda, ya zo ya sa lamarin bauta wa ubangijinsa, ya lazimci ɗaya daga cikin masallatai na Allah subhanahu wataala ya itikafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid.
Na'am.
Yawanci an fi yinsa a cikin azumi.
Na'am.
Yawanci an fi yinsa a cikin azumi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon rayuwarsa kowane azumi daga wannan azumin shekara ta biyu da aka farlanta har ya haɗu da ubangijinsa, kowace shekara sai ya yi itikafin kwana 10. Sai wata shekara ɗaya da bai samu ya yi wannan ba, sai ya zama shekara ta gaba sai itikafin 10 tsakiya da 10 ƙarshe, 20, don ya zama kamar biyan bashin wancan.
Allah. Allah. Allah.
To in dai har lamarin itikafi ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi da wannan muhimmancin ta yadda in wani uzuri ya bijiro ya zama bai yi haka ɗin ba, ko ya shiga ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Haka kuma in ya shiga matansa su ma sukan shiga su tafi can wani rukuni na masallaci inda mata suke, su ma su yi itikafin su a wajen.
Sai itikafi. Na'am.
To kaga in dai muhimmancin sa har ya kai haka, to.
To ya kamata mutum a rayuwarsa ya yi ƙoƙarin samun wasu lokuta da zai killace kansa ya ta bauta wa Ubangijinsa.
Gaskiya.
Shi ma dai kamar yadda na faɗa, a shekara ta biyu aka shar'anta shi, kuma annabi ya yi shi a wannan shekaran, ya yi shi kuma a sauran shekaru
Kafin mu tsalla Na'am. Alhamdulillah. Kafin mu tsallaka na gaba malam, za mu ɗan ɗawayoyi.
daga baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Eh, na ɗauka Wisal Hausa.
Eh, Wisal kake magana da ita. Daga ina kake kira?
Eh, sunana Umar Mai Walda daga bakin ruwa Bypass a Kaduna, Najeriya.
Umar Mai Walda, ka wuni lafiya?
Lafiya lau.
To me kake ɗauke da shi daga Kaduna?
A na kira ku ne dai ina muku fatan alkhairi.
To mun gode Malam Umar.
Yau na fara kira.
Eh, to mun gode Malam Umar Mai Walda.
Yawa, eh.
Na gode, mun gode ƙwarai.
Yawa,
Ai Allah saka da alheri yauwa.
yawa.
To mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina? Aje mu ta waya kai tsaye. A rage akwatin talabijin.
Ina Baba, ku rage talabijin, ku rage talabijin.
Na'am, da wa muke magana?
Da Asiya Usman Muhammad ne daga Bauchi.
To alhamdulillah. A menene kike ɗauke da shi a wannan shiri namu?
Abin da muke ɗauke da shi a shiri naku shine tambaya muke, muna so a ɗan ƙara mana bayani akan kwanaki biyun nan na ranar 10 da ranar 9.
Na'am. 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 To ba laifi to.
To su ne muke so a ƙara mana bayani, kuma muna jin daɗin shirye-shiryen ku gaskiya, yana ƙawatar da mu kuma yana daɗa ilmantar da mu.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to mun gode ƙwarai. In Allah da za a amsa miki tambayarki insha Allah. Mun gode.
To shi kenan, mun gode.
Eh, to mu ne da godiya, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Ibrahim Abubakar Hayatu daga Zaria.
Uzairu Abubakar Hayatu, ko za ka ɗan ɗaga muryar kamalan Uzairu don mu ji ka sosai? Uzairu Muhammad Hayatu ka
Ibrahim Abubakar Hayatu.
A Ibrahim, Ibrahim Abubakar Hayatu.
Ibrahim Abubakar daga Zaria, Najeriya.
Na'am, na'am, to alhamdulillah. To ka wuni lafiya, me kake ɗauke da shi a shirin?
Masha Allah, an ce mu fatan alheri ne. Salamu alaikum.
Eh, ka ji mu kai tsaye ta waya kaɗai kuma ka rage akwatin talabijin ɗinka. Ka ji mu ta waya kai ɗai kuma ka rage akwatin talabijin ɗinka, Malam Ibrahim Abubakar.
Mu fatan alheri sosai.
Na'am.
Alheri muke muku, Allah ya ba da abin da ake faɗakarwa, Allah ya Allah.
Na'am. To Ibrahim, wayarsa ta yanke. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Abdulrahman Aliyu daga Gombe.
Abdurrahman Aliyu, ka wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, me kake ɗauke da shi daga Gombe?
Eh, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, gaskiya suna da matuƙar ƙayatar da mu da kuma ilmantar da mu.
To, to alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode ƙwarai Malam Abdurrahman.
Masha
Yawwa, mun gode.
Allah. Na ce game da kwana biyun nan a karmakallawa dan muna da buƙatan tunatarwa da abun nan da inda za a samu mana.
Na'am. Eh, gaskiya ne. To ba laifi, to ba laifi. To mun gode a Malam Abdurrahman Aliyu daga Gombe. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Wa alaikum Da Sadiya Abdullahi Baba Rigacikun daga jihar Yobe, Najeriya.
Na'am. Na'am. Daga jihar Kaduna ko Yobe?
Yobe, Potiskum.
To alhamdulillah. To kuna lafiya. Menene saƙonki?
Muna jin daɗin shirye-shiryenku da kuke mana.
To alhamdulillah, a rage akwatin talabijin. Na'am.
Yawwa, mun gode muku fa, Allah ya saka muku da alkhairi da faɗakar da mu da kuke yi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
To alhamdulillah, mun gode.
Mun gode.
To mu ne da godiya, mun gode.
Yawwa, sai an jima.
To ma assalamu. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Yawa.
Wa alaikum salam.
Kuna lafiya ayyuka?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Ina magana da Alhaji Muhammad daga nan garin Jos.
To Alhaji Muhammadu, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya himma.
To alhamdulillah, me kake ɗauke da shi?
Abin da nake ɗauke da shi na farko, ina muku addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To amin Alhaji Muhammad.
Wannan.
Ikon Allah. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Abubakar ne daga Abuja. Na ga an sa namba a program da ake a nan Wisal, ina son in kira in magana.
Eh, ai da kai da kana magana da Wisal ne, Malam Abdulrahman.
Yana magana da Malam Abdulrahman ne.
Kana magana da Wisal Hausa TV. Kana magana da Wisal.
Abubakar. Ok, ina magana da ku ne.
Eh, kana Eh, kana lafiya?
Da lafiya kalau, ya aiki?
To me gudunmawarka Malam Muhammad kace sunanka daga Abuja?
Abubakar daga nan Abuja.
Eh, Abubakar daga Abuja. Menene gudunmawarka?
Eh, magana an gudun mana shine gaskiya muna maka fatan alkhairi, Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi.
To alhamdulillah.
Sannan kuma malam, wannan bidiyo gaskiya mutane suna jin daɗi saboda ana mutane suna ƙara gane ainihin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.
Suna gane inda gaskiya take suna, saboda yanzu ka Najeriya aƙidu sun yawa da sauran abun nan duk gasu nan da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan ina fata an malam ba zai damu ba ya dan rinka taba akwai ɓangaren wasu ma a cikin kuma da bai taba wanda su ma kuma suna shiga a cikin da ƙauyuka.
Kamar me?
Kamar irin aƙidun wanda suke cewa su ba da sauran hadisai irin na manzan Allah ba da sauran hadisai da sauran saka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ma malam da ba a samu dama su ma wani lokacin haka sai dan taba a jami sai mutane a ƙara kan sai ƙara waya kan shi din.
Gaskiya ne. E, to masu sa baƙaƙen kaya fa na Ashura, kana ganin za su fito? Kuma me tasirin irin waɗannan tashoshi akan sauran jama'a da da ba su gane cewa aƙidar su wato ba daidai ba ce ba? Da wasu suna ganin cewa ga su da gemu ko ga su da siffar addini, sai kaga suna ruɗuwa da su. Menene tasirin waɗannan tashoshi akan sauran jama'a da gane aƙidar gaskiya?
Irin su wannan, irin su Wisal ɗin nan da su Sunna TV da kuma su Manara sun taimaka sosai na gano waɗannan mutanen da ainihin manufarsu.
Eh. Na.
Da gaskiya jama'a ma ba su gano me manufarsu ba sosai. Akan ce eh duka ne sai a yi ta wasu harkoki, amma yanzu gaba ɗaya za a ga dina suke su ma sun kame kan sun yi sanyi saboda gaba ɗaya yanzu asiri ya riga ya tona, an gane meye manufarsu, manufa ce da take ba aƙida mai kyau ba.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
So yawancin mutane gaba ɗaya nan, yawancin mutane alhamdulillah ya gane. So na masu baƙin kayan yanzu ma su gaba ɗaya kusan ma za a ga yanzu gaba ɗaya hudodi ma ko da abokai yanzu aka nauna da abokai da wanda suke da harka yanzu a gaba ɗaya sun ja jinin jikinsu ya yi sanyi akan shi nan. Su kan gaskiya insha Allah su ƙarshen su ina ganin ƙarshen su ya zo ma Najeriya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Alhamdulillah Malam Abubakar da Abuja, mun gode ƙwarai da gaske.
Kai amina amina.
Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske. Dama jama'a da yawa ganewa ne ba su ba, suna musu kyakkyawan zato, amma yanzu kowa ya gane cewa inda gaskiya take. Mun gode ƙwarai Malam Abubakar daga Abuja.
Fahimta sosai kuma especially through nan su Wisal ɗin nan, su Manara da sauransu, muna ana ta mutane suna ta gane aƙidu.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ta kawo malam da alkhairi, ina gaishe da malam da Allah.
To amin. To yana jinka, yana jinka, yana jinka Malam Abubakar, yana jinka.
Malam Hamza Allah. Jin daɗin program sai yana taɓuwa sosai ilimin da jama'a ke ganewa sosai.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, mun gode, mun gode Malam Abubakar.
Allah Ubangiji ya sa makoma aljanna kan gaba da
Amin, amin Malam Abubakar. Mun gode Malam Abubakar.
yanyi.
Ƙwarai, yauwa. Yauwa. To ƙarin bayani akan maganar Malam Abubakar akan misali miyagun aƙidu da sauransu, akwai shiri yana nan mai zuwa ranar Juma'an Allah yadda idan ya tara zai ji ƙarin bayani dalla-dalla akan abu. Na san malam zai ɗan yi bayani yanzu a taƙaice akan maganar Asiya Usman daga Bauchi.
Yauwa, da kuma Abdulrahman Aliyu wanda ya kira daga Gombe kan cewa a yi musu magana akan azumin taran nan da takwas. Ka yi magana akai, amma dai a dunkule haka malam.
9 da 10.
Eh, 9 da 10 da dunkule, eh, insha Allah.
Eh, haka ne. To dangane da azumin 9 da 10 wanda musulmai suke fuskantansa a waɗannan kwanakin, tabbas hadisai guda biyu ko hadisai da dama sun yi magana a kansu, amma dai zan yi ishara zuwa ga guda biyu.
Na'am. Na'am.
Na farko, hadisin da ke magana kan falalan azumin ranar 10.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan azumin Arfa, sai ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Azumin Arfa idan mutum ya yi shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare masa zunuban shekarar da ta gabaci wannan azumin da kuma shekarar da za ta zo bayansa, shekara biyu.
Allah.
Sai kuma a nafsin hadisin, a wannan hadisin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi magana akan azumin Ashura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma ya ce yana kyautata zato ga ubangijinsa cewa wannan azumi in bawa ya yi shi zai kankare masa zunubin shekara guda da ta gabaci wato wannan azumi din.
Na'am. Allah.
Don haka azumin Ashura yana kankare wa mutum zunubin shekara guda da ta gabata. Sai ya zama a dage a dage.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Hadisi na gaba kuma da ke magana akan ma azumin wato watan Muharram, ba wai kawai ran 9 ko 10 ba.
Na'am. Eh.
Shi ma yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mafi alkhairi ko mafificin azumin da aka yi shi wa Allah bayan na Ramadana shine azumin da aka yi shi a watan Muharram.
Na'am.
Na haka in mutum ya samu dama ya yi azumin a Muharram inin da yawa, in ma ya azumce shi gaba ɗaya ba za a ce ya yi laifi ba sakamakon wannan hadisi.
Na'am.
To sai shi batun kuma Tasu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai azumce shi ba shi da kansa, amma lokacin da aka ce masa ga Yahudawa fa suna yin na 10 kuma kai ma gashi kana yi, to sai yake ce in Allah ya kai ni baɗi, wannan ƙarshen rayuwarsa kenan, to zan azumci 9 tare da 10 don ya zama ya saba musu.
Eh. Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am.
To kuma sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala bai kai shi wannan shekarar ba.
Mm. Na'am.
Wato azumin tasu'ansa na ƙarshe shine yake cewa in Allah ya sa ya je baɗi, tunda mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a Rabiul Awwal ko, to kuma Ashura yana kasancewa ran 10 ga watan Muharram.
Na'am. Eh. Mm.
To a wannan na shekarar da ya rasu da ya na 10 sai ya ce to in Allah ya kai shi baɗi zai azumci 9 da 10.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To sai kuma Allah ya sa bai kai wannan lokacin ba.
Wato ya
Mu an shar'anta mana don mu saba musu, tunda dai ya isar da saƙon, sai mu yi 9 da 10, sai mu yi 9 da 10 duka.
To abinda na samu sako daga wato gudanarwa na gidan talabijin shine in Allah ya kai mu gobe za a yi shiri na musamman akan waɗannan azumi guda biyu, azumin Tasu'a da Ashura.
Gidan talabijin.
Saboda haka ina jan hankalin masu kallon mu cewa su tara shirinmu na gobe in Allah ya yarda domin su ji wato magana dalla-dalla akan wannan magana. To sai Allah gafarta malam, magana akan mummunar aƙida waɗanda suka ce su ba su yadda ma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma a taƙaice saboda muna da sauran abubuwa da za mu faɗa ga kuma masu kallon mu da suke ta bugo mana waya. Allah gafarta malam, me zai ce akan wannan?
Haka ne. Tabbas wanda zai ce shi ba ruwansa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka samu in dai Ƙur'ani zalla yake bi ba ruwansa da hadisi, to ko sallah da musulmai suke yi na farilla guda biyar ɗin nan, a ce azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Asuba raka'a 2, azahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4. To waɗannan mutum in ya duba cikin Alƙur'ani da raka'o'insu ɗin nan da kuma cikakken bayani akan lokacinsu, ba zai samu wannan ba. Zai samu bayani dai akan a tsayar da sallah, zai samu bayanin cewa a yi sallah tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, ko kuma a yi wasu ayoyin suna nuna cewa a yi da safe, a yi wasu da rana, wasu kuma dare, ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr misali.
Duluki shams ila ghasaq al-layl qur'an al-fajr.
Mutum zai samu irin wannan, amma ka samu cewa wannan shine lokacin asuba, cikakken bayani a hadisi ya zo haka azhar, haka al'asar, haka magriba, haka isha, haka kuma yawan raka'o'i.
Haka.
Shi yasa waɗannan mutanen batattu wanda ake kiran su qur'aniyun, wanda kuma ba su ci wannan sunan ba,
Ga wata sallar ayi ta a bayyane, a wata raka'ar ayi ta a bayyane, wata raka'ar ayi ta a ɓoye.
a yi ta ɓoye, an ce musu qur'aniyun, bai kamata a ce musu qur'aniyun ba, saboda qur'ani shine wanda yake bin qur'ani. To qur'anin kuma ya ce abi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
A ina? Na'am.
Sa'annan ayoyi da yawa suna nuna cewa an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun.
Gaskiya. Na'am. Haka.
Ayoyi da yawa suna maganar alkitaba wal hikma. Wa anzalna ilayka dhikra, Kaga an saukar masa zikir, yana cikin sunayen Alqur'ani, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik, da ayoyi da yawa da suke nuna cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Na'am.
Sai Allah yake cewa to wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da wannan Alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yattaqun wa yatafakkarun.
Mm. Mm. Yatafakkaru. Mm.
Kaga aka ce domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu din. Qur'ani abu ne a dunkule, to bayanin kuma sai ya zo a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka samu sunna qauliyya da bakin sa ya ce innamal a'malu binniyat. Baka ga lafazin innamal a'malu binniyat cikin Qur'ani ba, sai dai ka samu bayani akan ikhlasi da sauransu.
Mm.
Sa'an nan ka samu wasu sunna fi'liya yayi a aikace. Sa'an nan in yayi sallan azhar, yayi la'asar, yayi magriba, sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. In yayi aikin hajji, khudhu anni manasikakum. Sunna fi'liya, sunna taqririyya. To a taƙaice idan mutum ya bauɗe ya watsar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam gefe guda, ya ce shi zallan Qur'ani zai bi, to ko waɗannan sallolin, shi yasa irin waɗannan mutanen wanda suke ƙasan Pakistan, wadda a nan fikiran waɗannan mutanen ya yi ƙarfi a wasu shekaru, da suka zo suna maganar raka'o'in sallah, sai ga mutum ya ce maka ai raka'o'in sallah ya zo a cikin Qur'ani.
Mm. Eh.
Sai ka ce aina? Sai ya ce wai alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin. Allah yana magana halittar mala'iku, ya ce wasu ya musu fiffike ajnihatin mathna, fiffike biyu, wai sallar asuba kenan. Ana maganar fiffiken mala'ika, yana magana wai sallar asuba rakan ta biyu, mathna wa thulatha, to wai sallar magariba kenan a nan ta zo uku.
Shi wato dai ba hujja, ba hujja kwata-kwata.
Ba hujja. Ko kuma fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ana maganan aure, ku aure mata biyu ko uku ko huɗu, in kuka abi nan fa wahidatin aw ma malakat aymanukum. Can kuma wa thalatha wa ruba, yazidu fil khalqi ma yasha, sai ya ce yazidu fil khalqi ma yasha.
Haka sai su ta kwashe-kwashe, su
Haka suke yi ga ayoyi da sauransu.
ta murɗa ayoyi kenan.
An taɓa samun irin waɗannan mutanen sun bayyana tun zamanin Annabi, zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka zo suna cewa la tuhaddithu anna illa bil la tuhaddithuna illa bil Qur'an.
Mm.
Ba ma son komi, kar ku zo kuna ce mana haddasana, ba wani hadisi, ba ruwanmu da wannan, Qur'ani kawai.
Mm.
Sai sahabbai, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai mutane, khudhu anna wa illa taf'alu la tadillun, ku karɓa daga wajenmu wannan bayanin da muke muku, bayan mun baku aya sai kuma mu ce to ayan kuma ga bayaninta wadda muka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku karɓi ayan, ku karɓi bayaninta daga wajenmu, in ba haka ba za ku bata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace aina kuke samun raka'o'in azhar guda huɗu, la'asar huɗu, isha huɗu, magariba uku, asuba biyu, in ba a hadisin ba?
Allah.
To a taƙaice waɗannan mutane batattu ne, ana kiransu 'yan ƙalaƙato ko kuma ƙur'ani ne wanda ba su ci sunan ba, ba su cancanci a ce musu mabiya ƙur'ani ba. Don in mutum ya bauɗe wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bi Qur'ani ba. Qur'ani shi ya ce abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula la'allakum turhamun.
To alhamdulillah.
Don haka suna kan mummuniyar aqida, kuma dai a darasin miyagun aqidu insha Allah a tattauna akan waɗannan a gaba.
Na'am. To malam, sai mu tsallako sallar Idi.
To shikenan, muna magana dai akan shekara ta biyu ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun taho mun taho mun taho har mun shiga Ramadana, mun yi magana akan azumin Ramadana, mun yi magana akan itikafi, mun yi magana akan zakatul fitr.
A taƙaicen taƙaicewa. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Zakatul fitr ma.
To sai kuma in ƙarshen Ramadana ya zo, to nan kuma an shar'anta wa mutane yin sallan idi, wanda idin farko da aka shar'anta shi ma an shar'anta shi ne a shekara ta biyu ta hijira.
Mm. Na'am.
Musamman kuma wannan shekara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Badar a wajen goma sha kaza, dab da 20 dai haka na Ramadan, sai ya zo yi itikafi, sa'an nan ya fita da mutane kuma ya sallan idi da su, bayan Allah ya bashi gagarumar nasara a yaƙin wato Badar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah. Badar.
Suka fita suna kabbara, suna girmama Allah, shukuran lillahi ala ma afa'a alaihim minan ni'amil mutataliya, akan abin da ya musu ni'imomi masu yawa.
Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wadda wannan sallan kuma wa kanat tilka awwalu salati idin lil muslimin, farkon sallan idi da musulmai suka yi ta kenan a shekara ta biyu ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ta biyu.
Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mu musulmai Allah ya ba mu canji na idi guda biyu, shine idin azumi da idin layya. Su za mu na yi, mu bar duk wani idin da muka samu wasu al'umman ko mushrikai ko Yahudawa ko Nasara suna yin idi a wasu kwanaki, mu ba ruwanmu, mu an ba mu guda biyu a shekara. Wannan zai zama bayan ibada na azumi ran 1 ga watan Shawwal. Ana gama azumi sai a yi shi, kuma shine fassaran Ƙarshen ayan shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, Allah ya ce wali tukmilul idda wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kuna fita idi ɗin nan kuna kabbara wa Allah akan shiryar da ku da yayi, ya dora ku akan wannan miƙaƙƙen addini wanda a cikinsa akwai sallah, cikinsa akwai azumi, cikinsa akwai zakka, a cikinsa akwai tauhidi wanda shine ginshiƙinsa. Ku gode wa Allah, ku girmama Allah akan abin da ya muku na shiryar da ku, sai kuma ku samu takawa da sauransu, ku samu shirya da sauransu. To a taƙaice idi na farko dai ya kasance ne ƙarshen wato azumin farko da aka yi, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a wannan gari na Madina.
Gaskiya. To malam, za mu ɗan ɗau waya kaɗan sai mu ɗora. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana ne da Yahaya Aliyu, Angon Sarki Kufe na Zaria, Najeriya.
To Yahaya Aliyu, unguwan Sarki, kawo ni lafiya?
Lafiya lau.
To alhamdulillah. To menene gudunmawarka?
Gudunmuwa na a nan shine, na farko dai zan fara ne da baku da yi muku fatan alkhairi da kuma na fatan Ubangiji Allah yi muku jagora.
To amin, amin. To alhamdulillah. Wai honorable muke tare da shi ko ba shi ba ne?
Ba wani ragul ba ne.
To alhamdulillah. To me zaka ce a game da yanda aka yi wa shi a kace-kace a wannan lokaci, musamman ga Ashura tana zuwa? Kana ga za su iya yin wani taro ko kuwa ba za su samu ƙwarin gwiwa ba?
Wallahi. Ai ba su da wani ƙwarin gwiwa a yanzu, kasancewa dama can ba tafarki suke mai kyau ba, kuma yawanci wasu za ka ga ƙannenmu ne da yayyinmu da suke ciki.
Haka ne.
Bisa a amfanin wannan tasha naku, wasu suna ta fahimtar al'amura da suke yanzu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ba ku ƙwarin gwiwa faɗakar da mu da kuke a kan al'amura irin na addini. Da fatan Ubangiji Allah shi mana jagora da mu da ku gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Amin, amin. Wato jama'a da yawa da suke yin wannan aƙida a tsakani da Allah ba su san cewa mummuna ba ce. An ruɗe su ne da kan cewa gemu, an ruɗe su ne da kan cewa addini ake kira, Allah ake kira, shi yasa suka shiga.
Gaskiya ne wannan.
Amma da yawa yanzu ana ganewa, ana dawowa. Yaya kake ganin wannan maganar?
A gaskiya, wato gaskiya ita kasan addinin musulunci addini ne mai sauƙi, kuma an ce duk wanda ka ga mai ka san ita nasiha tana amfanin mumini ne.
Eh,
Eh, tana amfanin mumini. To mafi yawanci wasu ba su san ma menene addinin ba tukuna, suna dai bin su ne kawai.
haka, haka, haka. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To mun gode ƙwarai da gaske.
To ina muku fata alheri, Ubangiji Allah ya muku sa kai kaza.
To mun gode Yahaya Aliyu da unguwar Sarki Zaria da Kufena, Kufena Zaria.
Ni kufe na angon Sarki Kufe na Zaria, Najeriya.
To alhamdulillah. To mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Halima Yusuf Bargoni daga Kano.
To da fatan an wuni lafiya. Menene kike ɗauke da shi a wannan shiri?
Muna godiya da shirye-shiryenku, kuma da Allah muna so a ƙara faɗakar da 'yan uwa mata da wanda musamman wanda suke zuwa islamiyoyi suna samun karatu mai kyau.
Eh,
Da su rinka ƙoƙarin faɗakar da 'yan uwanmu mata wanda za su ji suna faɗar baragada ko bid'o'i haka su kasa kuma gyara musu, alhalin suna da hujjar da za su ɗan iya gyara musu.
eh, haka ne, gaskiya ne.
Amma sai ya zamana ba sa iya daddagewa su ɗan fito da ayoyinsu da hadisan da sun san ingantattu ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda an koya musu a islamiyoyinsu na wanda muke da su na sunna sosai.
Sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Amma sai kaga ba ko dan ka a ce ta bar wata bid'a ko kuma a'a ai bata waye ba, sai ta kasa gyarawa, ko kuma ma akan kanta ita da yara ƴaƴanta ma ba ta iya wani lokacin suna yin abin da bai kamata cewa ko kuma bid'a kuma a kaza ko shiga ko waye.
Eh, eh,
Ba za ta iya gyara masa saboda ka a ce ai bata waye ba. Na Allah ƙara faɗakar da su, ko da a cikin an yi ta an shiga taro irin masu aƙidun nan marasa kyau, ya kamata a ce in suna bujiro da aƙidun su, kai ma ka fito da taka ta wacce ita ce ma ta gaskiya ta sunna, ka faɗa cewa a kaza fa ba daidai ba ne.
Mm, gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya da Allah ya ƙara ɗan faɗakar da 'yan uwa mata akan hakan.
Gaskiya ne. Wasu kuma suna ganin an daɗe ana yi, bai kamata a canza ba, za a ce ka ware daban.
Yawwa, tabbas wa tabbas.
Ƙwarai. To menene tasirin irin waɗannan gidajen talabijin a tsakanin ku mata a fahimtar ki?
Gaskiya suna da tasiri ma mai matuƙar gaske kuwa, suna akwai tasiri saboda wani lokacin mace ma tana ɗakinta tana aiki da yaranta, gashi zaka ga suna kallo, kuma za a kawo wata matsala da ta shafe ta ko ta shafi 'ya'yanta ko ƙawayenta, zaka ga za ta samu solution ɗin problem ɗinta a wannan tashoshi naku.
Na'am. To. Na'am. Mm. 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 Alhamdulillah. To gaskiya ne.
Wallahi muna ƙaruwa da su sosai, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, Malama Halima Yusuf wadda ta kira mu daga Falgore. Eh, mun gode ƙwarai da gaske.
Daga Bargoni, Bargoni daga Kano.
Oh, Balgore.
Bargoni.
Oh, Balgoni. Eh, to mun gode Balgoni. Eh, to mun gode Balgoni. Eh, mun gode Malama Halima Yusuf.
To shi kenan, masha Allah, masha Allah.
Yau yau to sannu, yau yau alaikum salam tullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To malam, to kaji dai ƙarshen wadda ta yi magana ita ce Malama Halima Yusuf, ta ce a jakunan mata waɗanda za su ga ana yin wani abu wanda watakila bai dace ba, tana jin tana da hujja ta ingantaccen hadisi da sahihiyar magana, amma dan kar a ce ba ta waye ba. Misali kowa ta ƙi ta sa hijabi misali, ita kuma ta san cewa tana sa hijabi kuma shine daidai, shine cikakkiyar wato karantarwa manzon Allah sallama, amma sai ta ji kunyar ta faɗa. Me zaka ce wannan a cikin minti ɗaya kafin mu karkare shi?
Wallahi batun kunya da kuma wa'azi da nasiha wa mutane umuman, wannan wajibi ne da ya zama ya ɗoru akan kowa matuƙar ka san gaskiya.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Jarir dan Abdullahi ya ce na yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yin nasiha ga kowane musulmi, wan nush li kulli muslim.
Mm. Na'am. Mm.
To abin kuma zai ƙara ƙarfi in ya zama wanda kake ganin sa ɗin ya ƙi yayi abin da ya zama wajibi yayi a ƙarƙashin ka yake. Kamar ƴarta ce, amma tana ga in ta matsa mata cewa sai ta sa hijabin, za a ga a to waɗannan su ba su da wayewa ne, bokon nan bai shige su ba ne.
Mm. Mm. Mm.
To sai ya zama ita kan mas'ula an ra'iyyatiha.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku mai kiyo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kan kiyonsa, ko mace mai kiyo ne akan ƴaƴan da Allah ya bata da gidan mijinta, kuma sai Allah ya tambaye ta akan haka.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Don haka sosai isar da saƙon Allah.
Ana son dai hikima wajen. To malam, a nan wannan shekara ta biyu aka yi auren Nana Fatima da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. A cikin minti 2 za ka yi mana jawabi ko ƙasa da haka.
Ta shi kenan, Fatima da Ali, wanda kuma gabanin su zakka shine ba mu ce komai ba, shi ma a shekara ta biyu ne a Shawwal aka farlanta shi.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Sai kuma ita Fatima din da Ali bin Abi Talib a wannan shekaran Allah ya hukunta suka yi aure.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Tazawwajaha Ali bin Abi Talib wa asdaqaha dir'ahu al-hutamiyya. Har ya zama a wajen sadakin ma ba shi da tufa, ba shi da abin da zai bata na sadakin.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina dir'uka al-hutamiyya?
Allahu akbar.
Shikenan ya ɗauko wannan kamar mayafi din ya bayar a matsayin sadaki din.
Mm. Na'am.
Kuma an yi haka ne a watan Zulqa'ada, kaga shekara ya tafi ƙarshe ƙarshe kenan.
Ƙwarai da gaske.
Shi farlanta zakka a watan Shawwal, shi kuma auren su a watan Zulqa'ada, ko kuma gabaninsa da kaɗan, wato ƙarshen kenan Shawwal, a cikin sanat isnataini ba'da ma'arkat Badar kenan, kaga bayan yaƙin Badar an dawo.
Na'am. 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 Eh. Eh.
To Ibn Abdul Barr yake cewa sai dai batun tarewa da ita shi kuma ya kasance ne bayan an yaƙin Uhud, wato a shekara ta uku tarewa kenan.
Na'am. Na'am. Eh, akwai gudunmawa da sahabban manzon Allah sallama suka bayar wajen auren da sauran.
Sosai haka ne, musamman su Abubakar, su Uthman, su Umar sun ba da gudumawa sosai wajen taimakawa dan uwansu Ali bin Abi Talib, tunda auren ya zo shi ba shi da wani abin hannunsa sosai, tunda sadaki ma ana maganan me ina tufan kaɗin nan.
Allahu akbar. Na'am. Mm.
Sa'an nan da kuma me za a sa wa ita wannan baiwar Allah a ɗakinta, tunda mace za ta buƙaci wasu abubuwa a ɗakinta. Tabbas wanda ya nazarci littattafan tarihi zai ga cewa an haɗa hannu sosai tsakanin wannan bawan Allah Ali bin Abi Talib da iyalinsa da kuma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, gudumawa da suka bayar a lokacin biki, wanda kuma har yau mutane suna irin haka ɗin, in biki ya taso mutum kaga sun sa hannu.
Gaskiya ne. Wato ita ne na Fatima, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare ta, ita ce wato kusan jigo na Ahlul Bait manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ita ta haifa masa Hassan da Hussein da Ummu Kulthum da Zainab.
Amma kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar, suna da hannu wajen auren kansa da gudunmawa wajen auren
Sosai lokacin sosai.
Wa mijin kuma da matar.
Kaga wannan wato Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Duk sun musu wannan.
To malam, a nan duka duka muka zo ƙarshen shirin, wato wannan shiri da lokaci da mun ƙara shi musamman ga masu waya, ga kuma malam gwalagwalan magana da kake mana, amma dai a nan duka duka za mu yi sallama da ku a madadin duk waɗanda suka sada ni da ku, Nasidu Ubakura da kuma Daha Bashir Harun da Rafi Al'ansari da kuma Abubakar Muhammad Ishaq da kuma Malam Shu'aibu Zaria da kuma dai duk waɗanda suka tanda kunya. Ni Hamza Aliyu Ibrahim da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.